Takaice, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan majalisar tarayya dangane da Rara da kuka ba wa dama ya shiga majalisar da an tanade ta don kiyaye muradun 'yan Najeriya da kiyaye dokokin ƙasa, da sharaɗin duk wanda aka gani a nan kan kujerun da Rara da 'yan uwansa 'yan Kannywood kuka kira su suka zo suka zauna, sai mutum idan zaɓaɓɓe ne, mutane ne suka tura shi daga constituency ɗinsa. Ko shakka babu, waɗannan 'yan majalisa, daga kan shugaban majalisa zuwa duk wanda ya ba wa Rara 'yan Kannywood dama suka zauna a waɗannan kujeru, suka je suka yi abun da suka ga dama, ku sani lallai kun ci mutuncin ƙasa. Sannan mu da muka zaɓe ku, kun ci amanar mu, domin wannan guri ba an gina shi ba ne ko an tattale shi ne don abin da su Rara suka shiga suka yi ajiya ba. Saboda haka, to da wannan nake tura muku buɗaɗɗiyar wasiƙa da saƙo na musamman, tunda an buɗe ƙofar duk wanda yake da biki ko yake da wata, wato yake da wani saƙo na musamman da yake ƙoƙarin isarwa, zai iya zuwa wurin. To saboda haka ni ma ina turo muku da saƙo na musamman. Ni ma zan zo tare da nawa mutanen don gudanar da wa'azi a cikin zauren majalisa ɗin, tunda dokar da ta ba da dama Rara ya zo ya ebo 'yan Kannywood, ni ma a matsayin na ɗan Najeriya ta ban dama, ina iyawa in zo ni ma. Kuma wajibinku ne, yadda aka ba wa Rara tsaro da shi da mutanensa suka zo suka gudanar da abunsu cikin lallami da limana, ya zama wajibi ni ma amani kamar haka, domin ni ma ɗan Najeriya ne kuma ina da 'yanci kamar yadda Rara yake da 'yanci, tun da mun ga ya zo ya zauna. Saboda haka 'yancin da yake da shi, saboda haka ni ma ina da 'yanci irin wannan. Sannan abu na gaba, ku gaya mana gurin wane ne za mu je mu karɓi mukulli idan mun zo, ko da mun neme ku mun rasa, ko a za ku bar mana majalisar a buɗe? Domin mu za mu zo kamar yadda Rara ya zo ya gudanar da bure ɗansa shi da 'yan uwansa 'yan Kannywood, mu ma za mu zo mu gabatar da wa'azi na goron sallah, domin watakila cikin abin da za mu faɗa, mai yiwa dama muna da saƙo na musamman wanda ya kamata dama mu gaya muku mu da ku gaba da gaba. To tunda yanzu mun ga an buɗe ƙofa, majalisar ta koma ba ta da bambanci da event center, gurin shagalin biki. Saboda haka mu ma muna da dama, muna da 'yanci mu gaya muku, mu kira ku da zummar lallai mu ma ku amsa kiranmu don mu ma ku ba mu dama. Domin tun da muka ga waɗannan 'yan Kannywood sun je da zummar fakewa da ranar demokuraɗiyya, kuma mun san ƙarya ne, sun je ne don tallata wani ɗan takararsu. Wataƙila in mun ga dama mu ce sun je ne don tallata Tinubu, domin dama su waɗannan group ɗin 'yan kamfen ɗinsa ne. Kuma in ya zama cewa majalisa an buɗe ƙofar ana iya zuwa cikinta, waɗanda ba zaɓaɓɓu ba su shigo cikinta kurin don tallata wani ɗan takara, musamman ɗan takarar shugaban ƙasa saboda yana kan mulki, kun ci amanar majalisa. Kuma lallai ku sani cewa wannan abin da kuka yi rusa demokuraɗiyya ne. Wannan abin da kuka yi yana nuna cewa lallai Najeriya ta tambaɗe. Lallai duk wanda yake sa rai ku waɗannan 'yan majalisar za ku zo ku haɗa kai ku zauna don ƙoƙarin lalubo bakin zare na halin da Najeriya da arewacin Najeriya ke ciki na taɓarɓarewar matsalar tsaro, to wallahi mutum in mafarki yake ya kamata ma ya daina, domin lissafi ya nuna ba za ku iya ba. Abin da aka tura ku ba shi kuke yi ba. Lissafi ya nuna lallai tunanin al'ummar ku ya yi gabas, ku kuma kun nufi yamma. Lallai da wannan muke aika muku da saƙon abin da kuka yi mana. Lallai muna tabbatar muku cewa lallai mu kun ci amanar mu, kuma kun ci amanar majalisa, kuma kun yi wa dokokin ƙasa karan tsaye, domin majalisa, kamar yadda na faɗa a farko, ba a gina ta don wannan abin da kuka yi ba. To amma tun da kun yi, to shikenan, watakila akwai sashen da kuka yi wa gyaran fuska, mun yadda. Saboda haka to ni ma yanzu ina turo goro na saƙon nema, ina nan tafi watakila daga nan zuwa sati mai zuwa da ni da mutane na, don mu zo mu gabatar da wa'azin goron sallah cikin majalisa. Don tun da kuka ba 'yan Kannywood dama suka zo suka yi shagalinsu, suka yi abin da suka ga damar yi a wajen, ya zama muku wajibi dolen ku wallahi, ko kun ji ko kun so, mu ma muna da yanci, ni ma a bani yanci.
Ni ma in taho in kwaso mutane na, dan ni ma in zo in gabatar da abin da nake son gabatar. Tunda zauren ya koma haka, ya tashi daga yanda aka gina shi dan shi, ya koma wani abun daban. Saboda haka kuma da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, dukkanin waɗanda ba damuwarsu al'ummarsu ba cikin ku 'yan majalisa, dukkanin wanda buƙatar kansa ce a gabansa, muna roƙon Allah, ya Allah ka sa daga wannan tenuwar tasa ita ce tenuwarsa ta ƙarshe har gaba da abada, baya sake cin zaɓe ko da na kansila ne a garinsu. Wannan shine addu'ar da ya kamata mu muku, bakar addu'a, tunda mun muku addu'ar shari'a, mun kuma yi, mun ƙara yi, amma a kullun shiga daji kuke. Abin mamaki, dan majalisar da muka ga yazo ya tarara, dan majalisar Kano Municipal Sagir Koki, wanda da shi da gwamna mai ci a yanzu gaman gambizar su gaba ɗaya sun haɗa kai. Mutum ya tafi birnin Kano ya gani. Zan haska mutane titi guda ɗaya wanda yake a cikin garin Kano yake, wanda ya tashi tun daga bakin hauren wanki ya shiga cikin unguwar Sharaɗa ya kutsa. Wannan titin na hauren wanki da gaman gambizar ɗan majalisar Sagir Koki da Abba Kabiru Yusuf sun kasa, sun gaza yin wannan titin. Ku da yin titi a cikin birnin Kano, titina suka gagare ku. Yau ku ne kuke ƙoƙarin ku tari Rara, ku ne kuke ƙoƙarin ku bawa Rara guri a majalisa, wanda ba abin da muka tura ku kenan ba. Ku ba Rara guri ya zo ya abin da ya ga dama, ya rashin albarkarsa, ku mara masa baya, bayan ga ayyuka can na raya ƙasa ba ku kai ga kun sauke nauyin da al'umma suka zaɓe ku don su ba. Titi guda ɗaya tilo wanda duk kusan shekara 2 ko shekara 3, sai duk lokacin da damuna ta zo, 'yan wannan unguwa sai sun shiga wani hali na wayoni yasu. Amma saboda rashin imani irin naku, gwamna na kallo, ɗan majalisar jiha na kallo, ya buge majalisar tarayya kai yana kallo, ya buge da tarar Rara. Ba ku tsina nawa waɗannan al'ummar da suke wannan unguwar komai ba. Kun bar su da bin titi wanda in damuna ta kai ta kawo sai dai su dinga zagaye saboda rashin kyan hanya. Wallahi wannan iya abun kunya ya karewa gwamnan Kano da Sagir Koki da gaman gambizar sanata wanda ke wakiltar Kano Central. A ce titin hauren wanki ya gagare ku, kuje ku gina wa al'ummar da suke baku ƙuri'a duk shekara. Mazaɓar da gaba ɗaya kaf ƙwaryar birnin Kano ba ku da mazaɓar da ta kai girman wannan ƙuri'ar da suke baku, kuna wahalar da 'ya'yan jama'a. Iya abin da kuka bar wa'innan al'ummar da su shine yaran su marasa kunyan cikin su, ku bar su da zagin al'umma, shine kurin. Amma titi ya gagare ku ku yi musu. Amma abun kunya, abin da ya dame ku siyasar ku 2027 ɗinku. To ina roƙa muku Allah, tunda haka ne halinku, in Allah ya so ya yadda haƙar ku ba za ta cimma ruwa ba, kuma in Allah ya yadda sai kun ci ƙasa, sai kun faɗi. Wannan shine ƙarshen maganar mu da ku. Kuma in Allah ya so ya yadda, ina kira a faɗa mana inda za a ajiye mana mukullin majalisa, ko ku a'a Sagir Koki za a bawa ya bamu, don sai an buɗe mana mun shiga. Yadda Rara ya je ya yi bure ɗansa, ya yi shargallansa, dolen ku ma ku buɗe mana, mu ma mu zo mu shiga, mu ma mu yi wa'azi, mu tallata wanda muka saba tallatawa, shine Allah da manzansa. Wannan ya zama muku wajibi. Wannan kenan.